To, yanzu ni wani ƙalubale da nake gani yana fuskantar mu. Za ka ga mutum ya tsufa a kan aikin nan. Kila mutum ya fara aikin nan na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yana saurayi ɗan shekara 20. Yau daga fara aikin zuwa yau shekara 46. Kaga ya zama ɗan shekara 66 kenan. Kila ɗan agaji ne, kila shugaba ne, kila limamin masallaci ne, kila ladan ne, kila wani ma'aikacin ƙungiyar ne. Da zaran ya tsufa bai iya aikin a wasu guraren, shi kenan sai a gefantar da shi. Ba taimakawa, ba kulawa, babu tunanin ɗawainiyar wahalar da ya sha. Wanda ko da ba za mu yi tunanin komai ba, to ma yi tunanin gwamnati da take ba da fansho da garatuti. In har ba za mu iya taimaka ma irin wa'innan ba bayan sun tsufa, to kenan gwamnati ma ta fi mu hankali. Kuma na taɓa ganin wani hadisi da ya nuna cewa idan ka saba yin wasu nafilolin dare, raka'a biyu kake yi ko huɗu kake ko shida kake yi, sai tsufa da rashin lafiya ya lulluɓe ka, in lokacin ya yi ba ka iya yin wa'innan nafilolin, to ladan da Allah ya saba baka a da lokacin da kana da lafiyar, to sai Allah ya ci gaba da baka wannan ladan in lokacin ya yi. Shugabannin ƙungiyoyin addini ba za su yi tunani da irin wa'innan hadisan ba, a yi tunanin yadda za a taimaka ma irin wa'innan gidajen. Yanzu wani ya daɗe yana yin wannan aikin, ya mutu ya koma zuwa ga Allah, matar shi sai ta tashi ta koma wani gida tana ma wani mai arziki girkin abinci ko wanke-wanke ko wankin kaya, sannan ta samu abincin da za ta ci. Akwai tunani cikin wannan abin? Allah ya sauka.